Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon darasin mathematics. Yau za mu tattauna akan ratio. Wannan shine darasinmu na farko akan mathematics. Duk da cewa muna da darussa a baya waɗanda muka yi magana akan mathematics, sai dai waɗancan darussa ɗin muna koya wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ne mathematics ɗin zuwa yadda zai fara fahimtar darussan da za mu fara daga yanzu. Don haka duk abin da za mu yi a yanzu, za mu ta yi maka kwatancin cewa domin ka gane yadda ake yi, ka koma darussan baya, ma'ana darussan da muka sa musu suna Basis of Calculations. Waɗannan darussa ne da za su koya maka mathematics ko da a ce baka iya komai ba, ko kuma in ce baka taɓa zuwa makaranta ba ko zama a aji ba. In ka je ka kalli waɗancan darussa, za ka koyi wannan lissafi na mathematics ɗin har ya zamana kamar wadda ya je makaranta. Don haka yanzu an fara darussanmu kamar wanda yake makaranta secondary school SS1. So ina mai baka shawaran ka je ka ga waɗancan darussa idan har baka gansu ba, masu suna Basis of Calculation, ko kuma ka ga an sa BC. A cikin darussan za ka samu change subject of the formula, wanda shine ke na ƙarshe. Na farko farko mun fara ma daga irge. Misali ma a ce baka iya irgen Turanci ɗaya, biyu, uku da Turanci, mana 1 2 3 ɗin nan, mun koyar da su a cikin waɗancan darussa. Mun yi irge, sannan kuma mun yi bayani akan irgen ma kashi biyu. Mun yi wanda ake ce musu ordinal da kuma waɗannan irge da ka sani normal. Sannan kuma mun yi magana akan yadda ake, ma'ana menene ma ma'anan plus ko minus, multiplication da division. Mun yi bayani akan indices, mun yi fraction, mun yi clearing bracket, sannan mun yi factorization. Waɗannan suna cikin wasu daga cikin darussan da muka yi a waɗancan series ɗin. Yana da kyau ka je ka gani. So yau za mu fara da ratio. Idan aka ce ratio, ana ƙoƙarin kwatanta abu biyu ko kuma fiye da biyu. Kamar a zo a ce A ga alaƙansu da B, ko kuma in ce ga ratansu da B. Misali, idan na ce maka A ration shi 2 ne da 1, 1 na B, 2 kuma na A, ina nufin A shi biyun B ne. Ma'ana, idan na zo na ce ka raba waɗannan kuɗi, idan ka ba wannan 1,000, wannan 500 za ka ba shi, domacin shi wannan kullum ya samu biyun wannan. Ko kuma mu ce shi wannan kullum ya samu rabin na wannan. Idan ko na zo na ce 4 ne ratio 5, a nan kuma na ce maka idan abun, ma'ana za ka raba musu abu, muddin ka ba wannan huɗu, wannan ka ba shi biyar. Mu koma baya. Idan muka ce ka ba da biyu, ka ba da ɗaya a nan, ba wai ina nufin ka tsaya iya haka ba ne. A'a, ina nufin idan ka zo 10,000 kake so ka bayar, to wannan sai ka ba shi 10,000, wannan kuma ka ba shi 5,000. Idan 20,000 ne, wannan ka ba shi, amma na ina nufin idan ka ba wannan 20,000, wannan kuma 10,000 za ka ba shi. Idan wannan ka zo ka ba shi 50,000, wannan za ka ba shi 100,000. Kawai shi wannan kullum biyun wannan yake. Mu koma wannan wuri. Shi kuma wannan abun da yake nufi, idan ka ba wa A 4,000, shi kuma wannan ka ba shi 5,000. Ƙarin misali shine, idan ka zo kawai sai ka ba wannan, a ce ka ba wannan 20. Idan ka ba wannan 20, wannan kuma za ka ba shi 25. Ta ya aka yi? Ma'ana nan biyar, 20 ɗin da ka bayar a nan, nan 20 da ka bayar, ai in ka duba Huɗu huɗu ne har ka bayar, ma'ana wani abu ne ka bayar, ka ƙara bayarwa har ya kai sau huɗu a nan, shi yasa ka samu 4. To nan kuma ka riƙa bayar da irin abun har ya kai sau biyar, ma'ana ai na ta sa 5 5 5 ne har ya kai sau huɗu, shine sai zama 20 ɗin nan. Nan kuma ka ta sa 5 ɗin har sai ya kai sau biyar. Kawai abun da ake nufi, duk abun da wannan ya samu, in an yi lissafi huɗu, shi kuma wannan ya samu kaman biyar. So wannan yana ɗan wahala da mu fahimce shi. Wanda ya fi sauƙin fahimta shine wannan. Duk lokacin da wannan ya samu ɗaya, shi wannan ya samu biyu. In wannan ya samu 50,000, wannan ya samu 100,000. Wannan shine takaitaccen bayani akan ratio. Abubuwan da ya kamata mu sani akan ratio na gaba shine, ba wai za ka iya alaƙanta abu biyu ne kawai a haka ba, kana iya alaƙanta abu fiye da biyu. Misali, sai in ce ina so in san menene ratio tsakanin A da B da C. Sai in ce, sai wani zai ce ai ratio tsakaninsu shine nan misali mu ce 4, nan misali mu ce 1, nan kuma mu ce 2. Abin da ake nufi a nan shine, muddin ka bawa B ɗaya, shi wannan ka bashi biyu, wannan kuma ka bashi huɗun abin da ka bawa B. To wannan in mun zo cikin lissafin za ka ƙara fahimta, amma ina fatan wannan bayani ne dalla-dalla. Sai wani abun da ya kamata mu sani, ko kuma in ce wasu ƙa'idoji da ya kamata mu sani a kan ratio. Mu ce ƙa'idar farko 1, idan aka ce ratio, mana A ratio B, ka sani baya daidai da B ratio A. Ba daidai ba ne kwata-kwata, ko kuma ce ba sa daidai. Shi yasa na sa maka wannan equal sign da aka kashe nan, ma'ana in kaga an yi maka haka ana nufin is not equal to. Mun yi bayani dai a darussan baya. So a nan misali shine, idan aka ce A, mana A ɗin nan mu ce 2 ratio 1, ba daidai yake da ka ce 1 ratio 2 ba. Domin da zaran ka canza su a haka kuma baka canza waɗannan ba, akwai matsala. Mana idan ka ce A ratio B, da ka ce A ratio B, sai ka bar shi a haka, sai aka baka A ratio B a matsayin aka ce 1, ko kuma bari mu ce 3 ratio 1, sai aka bar maka su a haka. Kai kuma daga tashi rubuta wannan, sai ka ɗauki ai 3 nan sai ka ba wa B, sai ka ɗauki 1 ɗin nan ka kai wa A. Kaga kai kuskure, domin yadda aka baka su ɗin nan ana nufin zaka jera su, wannan shine ratio da A ya zo da shi, wannan kuma shine ratio da B ya zo da shi. So kaga idan ka zo ka canza shi, ka zo ka ce 1 ratio 3, ya nuna kenan 1 ɗin nan na A ne, sannan kuma 3 ɗin nan na B ne, wanda hakan ba daidai ba ne kwata-kwata. Kamar kai ne ma in zo in ce ai an zo an ce duk abun da aka ba wa A, ma'ana duk abun da aka ba wa B, a ce kai ne A, kai za a baka uku. Sai kuma ne zo ya ce ai kai ne za a ba wa ɗaya, shi kuma B ɗin ne za a ba wa uku. Kaga an yi babban barna kenan. To wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani akan ratio. Abu na gaba, idan aka baka ratio, ma'ana mu ce number 2. Abu na gaba, in an baka ratio, ratio yana matsayin shi, baya canzawa, ko da a ce kayi multiplication ko kuma kayi division da number ɗaya na ko kuma ma duka waɗannan ratio biyu. Hallau da za mu yi misali da waɗannan nambobi. Sai kai ne ka zo ka samu ratio an baka shi a matsayin 2 ratio 1 a matsayin ratio A da B, ba sai na sake rubuta A da B ba. To sai ka zo ka yi shawara, kai niyya a karan kanka, ka ce kawai ka sa times 2 2 dukansu. Ma'ana sai ka zo ka ce kai kana so ya zama 2, wannan 2 ɗin kai times 2, sai ya zo ya zama 4. Ma'ana sai ka zo ka samu 4. Wannan 1 ɗin kuma sai ka zo ka mishi times 2, Sai ya zama 2. Wannan da wannan duka abu ɗaya ne. Muddin namban da ka yi wa times 2 shine ka zo ka yi wa times 1 ɗin nan, duka abun ɗaya ne, ba zai canza ba. Idan ka fahimta, ratio ba wai yana gaya maka nawa za a bayar ba ne. A'a, shi yana gaya maka idan wannan ya samu kaza, wannan kuma zai samu kaza ɗin abun da na farko ya samu. Shine ake nufi. Ba wai a'a ka ba wannan huɗu, ka ba wannan biyu dole dole ba. A'a, idan wannan ya samu huɗu, to wannan kuma ya samu adadin kaza, kamar yadda dai fraction yake. Ma'ana a fraction mun koyar a baya, mun ce idan ka samu 2 over 3, kawai sai kai ka zo ka ce ai za ka yi times duka, sai ka zo ka ce 2 times 4, kawai sai ka zo ka samu 8. Ƙasa ma sai ka zo ka ce 3 times 4, sai ka zo ka samu 12. Wannan abun duka abu ɗaya ne, yadda suke nan duka abu ɗaya ne. Hallau a ratio ɗin da kuma fraction ɗin, idan aka zo aka baka wani ratio, sai ka zo ka ga cewa fa ratio nan an baka su nambobi da yawa da har in za ka iya yin division a tsakaninsu. Ma'ana za ka iya zuwa ka zo ka ce, misali zan maka ni yanzu, sai aka zo aka baka 100 ratio 20. Da ka zo ka ga wannan, kai ka ce nambobin nan sun yi yawa. To kana da daman kai division a tsakanin nambobin nan, muddin ka samu namba ɗaya da za ta yi division a nan, ta zo ta ƙara yin division a nan ba tare da ragowa ba. Ma'ana sai ka zo ka samu, ka ce wani namba ne zan yi dividing a nan, in yi dividing a nan kuma ya je babu matsala. Kamar da yadda muka yi a darussan cancellation, idan ba mu manta ba, mun yi cancellation, muka ce ga yadda za ka yi ka rage nambobi daga adadi kaza zuwa adadi kaza. Shi yasa muka ce wannan darasi zai yi daɗi ne idan ka ga darussan da muka yi a baya. So idan ka zo nan, kawai sai ka ce 100 divided by 10, sai ka ce to yanzu bari in sa, bari ni duka divide by 10. Sai ka ce 100 divided by 10, za ka samu kana da 10. Sai ka yi ratio 20 kuma divide by 10, sai kana da I think it's 5. 20, okay, sorry, 20 divided by 10 kana da 2. Shikenan, ka yi cancellation. Kai dai ka tuna wannan abun, ka dube shi kamar 100 ne divide by 20. Kawai sai ka yi divide, ka yi cancellation. Mun yi wannan cancellation a cikin darasin da ya gabata. Kaga kana da 10 ne over 2. Hallau nan 10 over 2 ɗin nan akwai da za ka yi cancellation kamar dai da muka ce. Idan ka duba, ka fara da numban da ke ƙasa. In ka zo 1, muka ce ba a yi da shi, amma in ka zo 2 za a iya yi da 2. Sai ka ce to 2 a cikin 10, kaga kana da 5. Sai ka yi ratio 2 a cikin 2, kana da 1. Ashe 10, okay, sorry, ashe 100 ratio 20 yana daidai da 5 ratio 1. Don haka wannan shine hanya mafi dacewa da za ka yi amfani da ratio ko kuma za ka rubuta ratio. Dalili da wannan ka kai shi matakin da ba za a iya yin cancellation ba. Duk lambobin da aka baka a yanayin da suke da yawa a cikin mathematics, ana so ka mai da lambobin a mataki na ƙasa da za ka iya yin cancellation, muddin ana iya yin cancel out na cikin na waɗannan lambobin. Ashe kenan ka gani, ba za ka taɓa ganin, muddin mutum ya san me yake yi, ba zai taɓa rubuta wannan 100 ratio 20 ba. Kawai sai dai ya ce 5 ratio 1. Dalili da wannan shine an gama cancellation. Haka wannan za ka iya ci gaba, ka zo ka mai da shi ka ce 5 over 1. Ma'ana za ka yi cancellation da 2. So idan ka bar shi 5 over 1, ƙarshe zai zama ma 5. Dama mun sani kuma a darussanmu na bayan dai, idan kai komai aka ce divide by 1, kawai yana daidai da wannan ɗin. So a wannan shine a yanayi na fraction kenan. Wannan yana nuna maka abu, mana hanyoyi waɗanda za ka yi Cancellation. Kaga darasi na musamman da muka akan wannan cancellation ɗin a baya. Mun koyi abu biyu, muka ce za ka yi multiplication, za ka iya yin division, muddin kana dealing ne da ratio. Idan an baka da yawa ko kuma kai ne aka baka su, sai ka zo ka gashi gashi kuma kaga za ka in cancel out, sai ka yi. Amma kar ka zo ka kare da decimal places. Ma'ana ba a so ka zo ka ce 2 ratio 1.5, ba a son haka. 2.1.5 ba a son shi. To, sai abu na gaba. Abu na gaba shine ba za ka zo ka ɗauki ratio sai ka sa musu addition ba. Ba za ka zo ka ce nan kana da 2 ratio 1 kawai sai ka zo ka ce zan yi adding musu nambobi iri ɗaya. Ma'ana sai ka zo ka ce yana daidai da, sai ka ce 2 plus 1, 2 plus 1 kaga 3, sai ka ce ratio, sai 1 plus 1 kaga kana da 2. Haka ba daidai ba ne kwata-kwata. So kada ka yi haka. Ba a sa addition ko subtraction akan yanayi ko kuma wani abun da ya shafi ratio ko kuma a ce fraction. Mun san da cewa in aka baka 2 over 3, ba za ka zo ka ce I is equal to ka sa 2 plus 1, ka ce kana da 3 all over 3 plus 1, ka zo ka ce kana da 4 ba. Kai da kanka ka san wani abun ba daidai ba ne. So step na uku kenan. Step na huɗu shine cikin ratio guda biyu dole ba wanda zai zama zero. Ma'ana babu yanayin da za ka zo ka ce 2 2 ratio 0 ko kuma ka ce 0 ratio 2. Wannan ba daidai ba ne, ba a yin shi. Sai mataki na gaba. Idan kuka duba wannan fraction da ratio duka ma abu ɗaya ne. Ma'ana ba za ka zo ka ce mana wai don kai kana son kai fraction sai ka zo ka ce mana 0 over 3 sai ka ci gaba da bayani ba. Ba daidai ba ne. So haka shi ma ratio, kusan duk wasu ƙa'idojin da babu su a cikin fraction su ma nan babu. Sai na biyar shine wannan ba wani mai zaman kanshi ba ne, sai dai zan ce maka kowane ɗaya daga cikin ƙa'idoji huɗu na saman nan ka zo ka ga an saba shi, to wannan ratio kaɗin ko kuma calculation da kake yi zai zama ba daidai ba. So dole ka bi ƙa'idojin, ka bi kowane ƙa'ida. So you must obey the rules. So wannan shine muddin ka riƙe wa'innan ka gama da ratio. Me za mu yi a gaba shine za mu ɗan ba da misali yadda ake amfani da ratio ko kuma yadda ma ratio zai mana amfani a yau da kullum. A wannan misali ne zan ba mu shi a taƙaice da mutum kawai zan ba mu datan ne, ma'ana zan rubuta mana bayanin abubuwan lambobin da ke ciki. Misali, baba ne zai ba wa yaran shi kuɗi su biyu, babba da ƙarami. Mu ce babba, mu ce A. Ok, mu ɗauki babban mu ce A, sannan mu ɗauki ƙaramin mu ce B, ko kuma sa sunansu ne, mu ce Audu da Tanimu. Waɗannan su ne mutanen da baban zai ba wa kuɗi. Audu shine babba. To da aka tashi kuɗin duka ya ce musu ma kafin ya bada kuɗin, ai ratio ku daga ration Audu zuwa Tanimu. Ma'ana in za ka faɗi ratio dole za ka faɗi wanne farko, wanne na biyu. Idan ka ce Audu zuwa Tanimu, sai ka ce 3 ratio 1, ya nuna Audu ne yake da ratio ukun nan, wanda aka kira, wanda aka ambata ƙarshe kuma shine yake da 1 ɗin nan. So 3 na Audu, 1 kuma na Tanimu. Idan kuma ka ce Tanimu to Audu, kana nufin to yanzu ka fara kiran Tanimu, ma'ana na Tanimu ne kuma za ka fara kira a matsayin ratio ɗin. So yanzu anan idan na ce maka Audu to Tanimu as ratio of 3, okay, in ce yes, in ce 3 to 2, ma'ana abunda na bawa Tanimu Uku zan bawa, ok, abun da ba Audu uku, zan bawa Tanimu biyu. To a nan wurin mu ce baban yana so ya ba su kuɗi ₦25,000. Bari mu sa 25 ɗin don sauƙin lissafi. ₦25. Sai aka ce ga su yadda za a riƙa raba musu. Shikenan, in ka ce in gaya maka nawa kowa zai samu, sai in ce ok, Audun ya samu ukun, wannan kuma zai samu biyun. To farko abin da za ka yi shine kawai za ka zo ka ce ration za ka yi adding, ma'ana ka ce 3 plus 2 zai baka 5. Ka samu 5, shine kashin da za ka yi wa kuɗin. Sai ka zo ka ce to kuɗin kaɗin gaba ɗaya, ma'ana 25, sai ka divide by 5, kaga is equal to 5. Wannan shine kashin da akwai, mana ka kasa kuɗin gida biyar yanzu kamar yadda ration ya ce ka kasa gida biyar. Bayan ka yi wannan kashin, abin da za ka yi shine kashin da kowa zai ɗauka ya dogara da ration da yake da shi. To wannan shine kashi ɗayan kuɗin, ma'ana 25 ɗin nan, ₦25 ɗin nan, sai ka raba shi gida biyar. To Audu zai ɗauki uku, zai ɗauki ukun nan. Oh, zai ɗauki uku. Shi kuma Tanimu, mana zai ɗauki uku, sannan shi kuma Tanimu zai ɗauki waɗannan biyu, waɗannan biyun nan. Ya za ka yi hakan? Kawai sai ka ce to tunda kuɗin ne aka raba har suka zama gida biyar ɗin nan, to sai ka ce kowa a yi mana mutuna, wannan biyar ne, wannan biyar ne, wannan biyar ne, wannan biyar ne, wannan biyar. Shi wannan ya tattara biyar guda uku, kaga ya haɗa 15. To ya za mu nemo wannan abun a lissafe ta amfani da calculator? Sai ka ce to wannan ration da ka samu ɗin nan times, mana adadin za ka rarraba kuɗin nan 5 times ration kowa. Sai mu ɗauko bayani akan Audu, mu ce Audu, me ration Audu? Muka ce ration shi ai 3 ne. To sai mu ce ai kuɗin da zai samu, tunda mun san kashi, kowane kashi yanzu da muka kasa kashi, ma'ana da muka kasa 25 na mun samu kashi biyar, ko kuma mun samu biyar biyar a cikin kowane kashi. To Audu zai ɗauki kashi guda uku. Sai mu ce zai ɗauki kashi, kowane kashi guda biyar, guda nawa zai ɗauka? Kowane kashi 5,000 ne, ko kuma ₦5 ne, guda nawa zai ɗauka? Guda uku, yawan ration shi. Kaga ƙarshe na da 15. Sai kuma mu zo kan Tanimu. A da muka zo kan Tanimu, shi kuma Tanimu da aka duba sai aka gane ration shi ai yana da biyu ne. Kashi nawa zai ɗauka? Kashin tukuna biyar ne, ma'ana ₦5 ne a ciki. Kashi nawa zai ɗauka? Kashi biyu. Kaga ƙarshe zai ɗauka da 10. So kaga kenan ga kuɗin da za su samu, wanda zai samu 15, wanda zai samu 10. Yadda ne lissafin nan, mutane ko misali a baka adadin kuɗi, babu adadi ko yanayin ko ya yake kucil-kucil, a ce da 75 da waye da ɗigo kaza duka, muddin ka gane yadda na bi wannan lissafin, za ka iya warware rabo tsakanin mutane. Misali a kasuwanci, sai a ce mutane ne sun sa kuɗi sun fara kasuwan ne, wannan ya sa 10,000, wannan ya sa 50,000. Kagar suna da ratio yanzu a tattare da su. Me ration? Wannan ya sa 10,000 misali, wannan ya sa 10,000, wannan kuma ya zo ya sa 50,000. Kaga ration su kenan 1 to 5 ne. Misali mu ce wannan shine A, wannan shine B. So ration A da B 1 to 5 ne. Sai a ce yanzu kuɗin ne ya zo ya zama, mu ce sun fara da 60,000 ne kenan duka, tun da goma ne da 50. Sai suka zo kuɗin suka zama miliyan 6 misali. Kawai mu ɗauki kuɗin da yawa, miliyan 6 mu ce da 25,000, mu ce da 271 misali. An baka adadin nan, abin da kake buƙata kawai calculator ne. Me za ka yi farko? Kamar yadda nuna maka, Farko ka gane nawa ne ratio su gaba ɗaya. Kana da wannan shine ratio. Kaga za ka ce farko ratio shine 1 plus 5. Kaga kana da 6. Ka samu kashi nawa za ka raba kuɗin shine kashi shida. Bayan ka samu wannan, sai kuma ka ce to wannan kuɗin yanzu za ka yi dividing nashi, ma'ana za ka raba shi kashi shidan nan. Sai ka ɗauki kuɗin nan gaba ɗaya sai ka ce divide by 6. Me kake buƙata? Kawai calculator ne. Calculator zai baka wani adadi. Bari mu ce ka samu adadi, ko kuma bari mu sa calculator mu gani nawa ne adadin. To a calculator nan ya ce adadin shine, ma'ana kowa zai, ma'ana kowane kashi daga cikin kashi shidan nan akwai 1,420,000, oh, sorry, da 211.83. Wannan shine kowane kashi ɗaya. Me za ka yi bayan ka samu wannan adadin? Sai ka ce to kowa ya ebi, ma'ana an samu kashi shida ne, misali a ce nan kashi ɗaya, kashi biyu, kashi uku, kashi huɗu, kashi biyar, kashi shida. Waɗannan kashin da ake da shi, kawai kowa zai ebi kashin nan adadin rationsa. Kuma ka tuna kowane kashi ɗayan nan yana daidai da wannan yawan kuɗi. Kawai sai ka zo ka ce to mai ratio dama 5 to 1 ne a nan in mun duba. Sai ka ce to mai ratio 5 ya zo ya ɗauki kashi biyar, sai ya ɗauki haka. Kaga me zai samu? Zai samu kowane kashi ɗaya akwai 1004211.83 kowane kashi ɗaya. To kaga shi sai ya ce times 5 shine adadin da zai samu. Kaga in ya times 5 zai samu 5,021,000, 059.167. Wannan shine adadin da zai samu shi. Shi kuma wancan ɗayan fa kawai dama kashin nan ne ɗaya ko, kawai sai samu kamar wannan kashi ɗin. Shikenan, kaga ka raba musu rabo ta amfani da me? Da ratio. Idan baka san wannan lissafin ba, sai ka kwana kana lissafi. Ni yanzu na yi shi ta amfani da calculator. Kawai sai in ce ban minti ɗaya, minti ɗaya ishe ni, ko wataƙila rubutun nan ne ma zai fi ban wahala. Amma idan baka san wannan lissafin ba, sai ka kwana, ka wuni, ka kwana biyu, kai sati kana ƙoƙarin raba abun da yake da sauƙi. Ƙarshe kuma ka zo ka ba da abun da ba daidai ba. Ma'ana ka raba, ka samu ansa da ba daidai ba a matsayin daidai. A iya 'yan misalan da na bayar ɗin nan, za ka gane cewa kana da hanya biyu. Kana iya zuwa a baka adadin kuɗi sai ka yi lissafin ratio, ma'ana ka raba musu. Ma'ana za a iya baka adadin kuɗi a ce ai ga ration kowa kuma ka raba musu. To yanzu ba muna so mu gani an raba musu kuɗin, ya ration su ne yake? An riga an raba musu kuɗin yanzu, ya za mu gano ration kowa? Wannan shi mai sauƙi ne, amma ka fi buƙatan ilimin cancellation akan shi ratio ɗin kanshi. Misali zan ce maka mutane ne guda biyu, an raba musu kuɗi, wannan ya samu 150, wannan kuma ya samu, mu ce ya samu 250. Yaya ratio tsakaninsu yake? Mai sauƙi ne, cancellation kawai ake buƙata. Kawai sai ka ce to wani namba ne za ka yi dividing a nan, kuma ka zo ka yi dividing a nan, kuma a samu babu decimal point. Zan fara da namba ƙasa, sai in ce 2 zai yi, tabbas 2 zai yi, 3 zai yi, 3 ba zai yi ba, 4 zai yi, 4 ba zai yi ba, 5 zai yi. So bari in fara da number da ke ƙasa, sai in ce 150. Do bari in maka mai sauƙi sannan mu zo mu bi su da yawa. Kawai zan fara da 10 tunda akwai 0. Yawancin number da suke ƙarewa da 0 in ka sa 10 zai yi. So sai in sa 10.
Barin ware shi a gefe da mace ina son bi da mu step step, step by step anan. Idan ka ce 150 divided by 10, za ka samu 15, sai kana da ratio 25. 15 ratio 25, ma'ana wannan ma in ka mishi 10, ka ce 150 divided by 10, za ka samu 15. Shi ma 250 divided by 10, za ka samu 25. Kawai kuma za ka cire ziron ƙarshen ne, kamar dai da muka ta koyarwa, mun koyar, mun ƙara koyarwa a cikin darussanmu na cancellation, sai ka dube su. Sai kuma nan, me zan yi yanzu a nan? Ga 15, ga 25. Wannan 15 ne, ka kar wani ga kamar 3. So 15 da 25, sai in duba namba mafi sauƙi kawai, sai in je da 5. Sai ina da 5 divided by 15 divided by 5, kaga nan ina da 3, nan kuma fa ina da 5. Daga ka zo nan ka gama. Ratio 3 to 5 ne. Nawa nawa suke raba kuɗaɗen nan? In dai har wannan ya samu 150, wannan ya samu 250, wai wani irin ratio ne a tsakaninsu har suka raba kuɗin nan a hakan? Ka gane abin da na faɗa yanzu a ƙarshen nan. Wani irin ratio ne a tsakaninsu har suka raba wannan kuɗi a haka? Ga ratio da ke tsakaninsu bayan na buga lissafi. Bari mu bi shi ta hanya mai ɗan tsawo. Nan sai in fara da cancellation nawa da 2, sai in ce 150 divided by 2, 150 a raba biyu, muna da 75, muna da 75 a nan. Nan kuma 250 a raba biyu, muna da 125. Sai nemo namban da zai shiga cikin nan. Zan ta nema, in na duba ba wanda zai sai 5. Da mace ina ce divide by 2 ba zai yi ba, ina ce divide by 3, wannan 75 din zai yi, mana 25 sau uku ne a cikin 75, amma shi wannan ba zai yi ba. So ina ce huɗu, duka ba wanda zai yi. Ina ce biyar, dukansu za su yi. So dalilin haka sai in ce 75 din divide by 5, ma'ana 5 nawa ne a cikin 75? Kawai za ka ce haka da na calculator ne, ka ce 75 divided by 5, zai ce maka 15 ne. Daga ka ce 15, sai kuma ka zo ka yi shi wannan, shi kuma ka ce 125 din, sai ka divide by 5, shi kuma kaga za ka samu 25. Ha, idan da kana lura, za ka ga nan mun yi abun nan da 2 ne, ma'ana mun shiga da 2 ne nan. Sai nan kuma muka shiga da 5. Da muka shiga da 5, ƙarshe mun zo mun ƙare da wannan nambobi kamar yadda muka zo muka ƙare da su a nan. To me ya faru nan? Shiganmu ne kawai, mun shiga da 10 ne, sai muka samu nan. Muna shiga da 10 kawai mun samu 15 ne da 25. To nan kuma mun shiga da 2, sai muka shiga da 5 a wannan wuri, sai muka zo muka ƙare da wannan 15 25, irin dai na wannan. To me ya faru a nan? Nan mun yi da 10. Idan ka duba nan ma 10 ne, domacin in kai 2 ɗin nan times 5, 10 ne. So shi yasa kawai na tsalle farko na shiga da wannan, na shiga da 10 a shigan farko. So na zo na ƙare da 15 25. Kaga sai in ƙara shiga da 3. Zan shiga da 3. In na shiga da 3, kaga zan ƙare da nan. Sorry, in na shiga da 5 ne. In na shiga da 5, zan ƙare da 3 ratio. Idan na shiga 5 a nan, zan samu kamar da yadda yake a nan, shine 5. So 3 ratio 5 shine yadda abun yake. So in kana so ka gano number da za ka yi bugu ɗaya ka samo komi a ƙarshe, shine sai ka ce 2 times wa'innan nambobi, ma'ana ka ce 2 times 5, kaga kana da 10. 10 times 5, kaga kana da 50, ma'ana 50. Idan kai cancellation ɗin nan farko, 150 ne, 150 ne ratio 250. Kawai ka shiga da 50-50. In ka ce wannan divide by 50, kawai kana da 3. In ka ce wannan divide by 50, kana da 5. Shikenan, ga ratio ya fito. Shi yasa in ka san cancellation, abubuwa da yawa za ka yi. So a nan ina ganin na ba mu isassun hanyoyin da za mu yi cancellation. Abun da ba mu yi ba shine In ce yadda za mu warware ratio, abin da ba mu ba shine idan ratio ya zama da yawa. Misali, ka samu 2 ratio 3 ratio 5, shi ɗin ma mai sauƙi ne. Idan za ka warware matsala, misali an baka wannan, ana so ka ba su naira a ce 50,000. Misali a ce za ka ba su 50, mu ce 50. Kawai abin da za ka nemo total na ratio ɗin. Idan ka nemo total na ratio, za ka samu kana da duka 10 ne. Idan ka samu 10, sai ka ɗauki 50 ɗin, sai ka ce divide by 10. Za ka ga ya gaya maka 5 5 ne. Ka riƙe 5 5 naka anan. To sai ka ce tunda 5 5 ne, mu zo mu fara da malam A. Misali wannan A, wannan B, wannan C. Malam A yana da ratio shi 2 ne. Sai ka ce to ai zai samu 5 ɗin nan har sau yawan ratio shi, ma'ana zai samu 5 ɗin nan sau biyu. Kaga A kenan zai samu 10 ne, ma'ana ya samu ratio shi sau biyu. Sai kuma ka ce mai B shi kuma an samu ratio shi 3 ne, sai ka ce shi zai samu 5 ne times 3. Kaga yana da nawa? In mun sai 5 times 3 yana da 15. Sai kuma na ƙarshe shine C, kaga shi ratio shi 5 ne, to zai samu 5 ne times 5. Kaga ƙarshe zai ƙare da 25. Daga kayi haka, in ka haɗa waɗannan, shine yawan kuɗin ne dama. So za ka ga kowa ya samu rabon shi daidai, ba wanda ya fi wani, ba kuma wanda ya kasa wani. Idan kai haka, za ka yi gano yadda za ka raba mutane abubuwa ba adadi, komai da komai ma da komai. Kamar yadda muka yi wannan da 2 ratio 3, kana iya yin shi kuma da wasu adadin nambobi. Misali a ce nan ka samu ratio 6, ka zo ka samu ratio 7, duka kawai kai ka samu adadin, ka bi yadda muka yi, kawai za ka samu duk abin da kake da buƙata yadda ya dace. Hallau, idan aka baka yanayin da aka samu kuɗin, misali zan ƙara yi mai yanzu, tunda ina fatan, mana tunda ina ganin kowa ya fahimci wannan, zan ɗan fara da mai, zan fara kamar da ne a farko. Misali ka samu 150, ka samu ratio 250, ka zo ka samu ratio 50, ka zo ka samu ratio 100. A ce waɗannan mutane ne suka samu kuɗi a wannan yadda yawa. Wannan ya samu 150, wannan ya samu 250. Sai aka ce gashi kuɗin da suka samu. Kana so ka gano ya ratio tsakaninsu. Kaga a nan kana da 3, kana da 4. In ka shiga da, mana in kai cancellation da 50, kaga 50 divide, 150 divided by 150 divided by 50, kaga kana da 3. Nan kuma 250 divided by 4, kaga kana da, sorry, 250 divided by 50, kana da 4. Nan kuma idan ka zo kai 50 din divided by 50, kaga kana da 1. Nan kuma kai 100 divided by 50, kaga kana da 2. Kaga ratio da za su samu kenan. Idan ka yi haka, ba abun da ba za ka yi rabawa ba. In ya so ka yi ratio su kai 1000, su kai 10, yadda kake so. Sannan kuma a ce ga kuɗin da suka samu, ka faɗi total kuɗin da suka samu nan, ba ratio ba. Kaga za ka yi totalin waɗannan kuɗaɗen ne. Misali sai na ce maka wannan mutanen, wannan ya samu 50,000, wannan ya samu 25,000, wannan ya samu dubu kaza, amma nawa ne kuɗin da aka ba su gaba ɗaya? Wannan dama mathematics ne mai sauƙi. Idan aka ce ka nemo ratio, kawai ka nemo, mana idan aka ce ka nemo ratio kuma ba adadin kuɗin ba, kawai ka nemo number da za ka yi cancellation na su waɗannan cikin sauƙi. Fatan mun fahimta, mun gane. Idan ka gane, ka jira exercise namu a cikin group zan baka ka nemo ratio na abubuwa da yawa. Amma kana iya gwada wannan, ka sa mana a cikin comment section. To gashi nan kamar haka exercise ɗin ya ce ratio ne tsakanin A da B. A ya samu 300, B ya samu 150. Yanzu ka nemo ratio, ya ratio su yake a matsayin A ratio B ɗin nan, yaya yanayin fasalin ratio ɗin yake? Wannan shine tambayan farko. Tambaya ta biyu ta ce, Kana da ratio x a matsayin 3 y, ma'ana ratio tsakanin x, y da z a matsayin x yana da 3 to 5 to 1, ma'ana 3 ratio 2, 3 ratio 5 ratio 1 a matsayin waɗannan shiri da kake gani, kamar yadda x ne yake da 3, y yake da 5, z ko in ce z yake da 1. To a ci an baka ₦900 ka raba musu, nawa nawa kowanne daga cikin su za su samu? Idan kai wannan, ka sa mana shi a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Idan ka gama, za mu duba mu gani. So fatan mun gane a ratio kuma mun fahimta. Idan ka gane ɗin, har kullum roƙonmu ka yi liking, ka yi sharing, sannan kuma ka yi commenting da ansar da ka samu, sannan ƙarshe ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Mun gode sosai. Manu Science School muna masu muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a wani darasi na gaba inda za mu yi bayani akan dukkanin ko kuma inda za mu yi amfani da dukkanin abubuwan da muka koya a darasin nan. Mun gode.